Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na kawo ki ki gani. Kasancewar shi ne ruwa mafi girma a ƙasar, ko ban yi miki abin kirki ba? Kin san ni ko da yaushe mutumin banza kike ɗauka ta, ban san wayewa ba. Murmushi ta ganin yadda ya yi maganar a kuɓule. Laifinka ne ai, ko da yaushe ka yi ta takura wa mata. Miƙa masa wayarta ta yi kan ya ɗauke ta, wanda kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya sa hannu ya karɓa. Yana bin ta da kyamarar duk inda ta nufa. Tafiya take tana magana tana ɗaga hannunta da ɗiban ruwan tana wasa tare da watsawa a jikinta. Bidiyo kala-kala ya yi mata wanda har ya gaji ganin ba ta da niyyar ce masa ya daina. Ke, zo ki karɓi wayarki, ba zan iya wahala ba tunda ba ki san zuru ba. Dariya ta yi jin abin da ya ce, ta zo gurin shi tare da kama hannunsa. Saura biyu don Allah ya Ajmal, so nake na nuna wa ƙawayena. Ta ce tare da nufar cikin ɗakin da aka gina wanda zai jagoranci mutum zuwa cikin tsakiyar tekun. Ganin ya shiga ya fara binta yana mata hoto har suka kai tsakiyar ɗakin. Jiri ne ya fara ɗibanta tana ganin ruwan na rabar mata gida biyu. Kafin ta ce komai jiri ya ɗibe ta za ta faɗi ƙasa yi. Wanda ya farga da hakan ya tare ta ta faɗa jikinsa, ya maida wayar aljihunsa ya ɗauko ta cak zuwa bakin ruwan. Kusan minti 10 sannan ta fara ganin daidai, amma bata dawo hayyacinta ba, wanda ya sa shi ɗaukar ta ya saka a cikin mota. Bacci ta fara da suka isa gida har sai da ta yi awa ɗaya. Da ta farka yana zaune da wayarta yana ta kallon hotunan da ta ɗauka yana murmushi. Kallonsa ta yi tare da luhu da idanunta da har yanzu suke mata nauyi. Ya Ajmal, ta kira sunansa da murya can ƙasa. Ganin ta farka ya miƙe tare da isa gare ta ya jefa mata wayarta. Kin san kina tsoron ruwa da shegen kinibibin ki kika shiga tsakiya? Na so na bar ki faɗa ciki na huta. Amma sai na tuna da Mom da ke kaɗai ta haifa. Ya ce mata tare da juyawa ya fita yana jin haushin kasadar da ta yi. Da safe bata tashi ba har ya fita, kasancewar ba ta sallah ta yi kwanciyarta. Tana bacci ta ga garin ya yi baƙi ƙirin, hadari ya haɗu wanda take iska ya fara kaɗuwa ruwa ya goce. Janye bargon da take rufe ta yi tare da zuwa gurin window ta zuge glass ɗin. Tana ganin yadda ruwan ke zuba tamkar da bakin ƙwarya. Take ta ji sha'awar shiga cikin ruwan har bata san lokacin da ta fita zuwa daidai ƙofar shiga part ɗinsu. Ta fara tsalle a ruwan tana ɗaga kanta sama tana sha. Ta daɗe a cikin ruwan tana matuƙar jin daɗi, a ranta take ayyanawa ina ma a ce da Huzaifa ta zo su yi wasan tare. Ajmal da ya dawo cikin ruwan ya shigo da gudu cikin falon yana share ruwan da ya sauka a kansa. Bayan ya canza kaya ya nufi ɗakinta. Ganin ba ta a ɗakin gabansa ya faɗi, sai ya tunanin ko ta je wani gurin. Yana duba ta bai ganta ba har ya ji matuƙar tashin hankali. Ya fara ƙoƙarin ɗaga waya ya kira ko ta shiga sashin matan abokansa. Sai ya ɗaga labule yana ƙoƙarin kiran tare da kallon yadda ruwan ke saukowa. Idanunsa suka gane masa ita cikin ruwan sai wasa take tana shan ruwan da tsalle-tsalle. Yarinyar nan ba ta da hankali, in wani ya ganta fa? Ya ce cikin tsananin mamaki yana kallon kayan jikinta. Sai kuma ya yi mamakin kansa da ya kasa zuwa ya hana ta, ya tsaya yana kallon yadda take wasan cikin tsananin sha'awa. Wayarsa ya ciro yana ta ɗaukar ta hoto da bidiyo ba tare da ta sani ba. Dariya sosai yake yi ganin yadda take wasa abinta babu abin da ya dame ta. Ya daɗe yana kallon ta tun yana saka ran za ta shigo har ya cire, abin ya fara ba shi haushi da takaici domin ciwo zai iya kama ta. Tsintar kansa ya yi da buɗe ƙofar ya ƙarasa gurinta tare da riƙe hannunta. Ba ki da hankali ko? So kike ciwo ya kama ki? Kuma kin san ba mu kaɗai ba ne a gidan nan. Please ka ƙyale ni na yi wasana. Ta ce mishi tare da fuske hannunta ta ci gaba da tsalle tana dariya. Kau da kansa ya yi ganin yadda ‘yar figigiyar rigarta ta ɗame a jikinta. Tsawa ya daka mata tare da cewa wuce ki shige ciki shashasha kawai, an ce miki tausayinki nake yi? Mom nake tausayawa dan na san ita kuɗinta zai yi ciwo saboda sisi na ba zai yi ciwo ba.
To tunda ba kuɗinka zai yi ciwo ba, sai ka ƙyale ni tunda na mahaifiyata ne. Yayi maganar kamar zai kai mata duka, wanda ya sa ta ruga da sauri zuwa ciki ta tuɓe kayanta. Sanyi ta fara ji, ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Bayan ta tashi ta yi sallah, sannan ta ci abinci ta ƙara komawa bacci. Da yamma sai kuma ta tashi da zazzaɓi sosai har haƙoranta na haɗuwa. Ajmal da yake jira ta fito za su fita domin saura kwana 2 su koma gida. Ya gaji da jira ya shigo ɗakin. Ganin ta kwance da ƙaton bargo tana karkarwa ya sa shi kaɗa kai cikin takaici. Kin gani ko? Abin da nake gudar miki kenan, amma da yake baki san inda kanki yake ciwo ba. Kika je kika ja ma kanki ciwo. Bambami ya ci gaba da shi cikin jin haushinta yana jin babu daɗi yadda take karkarwa. Ya Ajmal, don Allah ka taimaka, sanyi nake ji. Ta ce masa cikin kaɗuwar haƙora. Tsaki ya tare da nufarta bayan ya ɗauki bargo ya ɗaura mata, amma sai ta ci gaba da kukan sanyi. Bayan ya ba ta magani ta sha, sannan ya ƙara mata bargo, duk wani abu da ya san zai sa ta ji ɗumi ya saka mata. Amma ba ta daina karkarwa ba, wanda hakan ya sa shi hawa gadon tare da shiga cikin jikinta sosai. A hankali ta fara rage jin sanyin, karkarwar na raguwa, zuwa can kuma sai bacci ya kwashe ta. Shi kanshi mai jinyar wani irin bacci mai daɗi ya kwashe shi sakamakon ɗumin jikinsa da ya yi mata daɗi. Har bai san lokacin da ya fara bacci ba. Janna da uban bargon da ya tula mata suka sa ta ji matuƙar zafi. Bayan zazzaɓin ya sauka ta yaye bargon tana jin jikinta ya yi matuƙar nauyi. Kamar a mafarki ta ji kamar mutum a jikinta ya shige sosai. Da sauri ta yaye bargon duka tare da kai idanunta tana kallon sa da yake baccinsa hankali kwance. Wani irin ƙara ta sanya tare da ture shi daga jikinta tana kallon kayan da yake jikinta. Da sauri ya buɗe ido yana salati tare da kallonta da take muzurai tana kallon shi cikin tsana. Kunya sosai ta kama shi domin shi kansa bai san lokacin da zuciyarsa ta ibe shi ya kwanta a jikinta har barci ya awon gaba da shi ba. Hararta ya yi cikin jin kunya. Uban me kike wa mutane ihu? Ya mata tambayar cikin son basar da kallon da take masa wanda yake ƙara ba shi kunya. Ban sani ba, kai zan tambaya. Haka kawai za ka kwanta a jikina kana mani bacci? Shafa kansa ya yi cikin jin kunyar abin da ta ce, taimakon ki na yi. Na ba ki ɗumin jikina ganin halin da kike ciki. Amma ke kin san in bacin hakan babu dalilin da zai sanya na kwanta har na shiga jikinki. Eh, na gani ai, tunda har na riga ka tashi dole ka faɗi hakan. Ta ce masa tana aika masa da harara. Sosai kunya ta kama shi sai ya rasa mai zai ce, ya fice cikin borin kunya domin shi kansa mamakin baccin mai daɗi da yayi yake yi. Da daddare suna waya da Alyasa'u ya muskuta tare da ƙara kanga wayar a kunnensa. Ina ƙara gaya maka kar ka dawo sai ka mayar da ita mace domin damar da kake da shi kenan, Sheikh. In kuma ta wuce ba ka da wani dama. Ya zan yi? Wallahi yarinyar nan kunyarta nake ji. Kuma ka san halinta, kwanciya ne fa a jikinta yadda ka san na aikata zunubi. Sam ta kasa saki da ni. Ka mai da ita mace, hakan zai sa ta saba da kai, in ya so sai ka ƙara ko da sati ɗaya kafin ku dawo. Ina tunanin halin da matar kirki za ta shiga domin yanzu ta fara zargina. Amma zan gwada na gani. Yauwa, damar da kake da ita kenan, kuma in ka biye wa kishin mata sam ba za ka yi adalci ga iyalanka ba. Ok, na gode. Ya ce masa tare da kashe wayar. Ya Ajmal, jibi da safe za mu koma gida ko? Ta yi masa tambayar ganin ya kashe wayar. Da sauri ya ɗago yana kallon ta tare da roƙon Allah ya sa bata ji abin da suke cewa ba. Kin zama munafuka ko? Babu sallama sai dai mutum kawai ya ganki a guri. Yanzu zan wuce fa na tambaye ka. Kin ƙosa ki koma saboda kina tare da Dodo ko? Ya tambaye ta a maimakon ya amsa mata, a'a, kawai na gaji da zama ni kaɗai kuma na yi missing ɗin Ummu. Ta ce mishi tare da zama gefen shi. Ba tare da ya amsa mata ba ya miƙe ya fice yana tunanin hanyar da zai bi ya tunkare ta. Da daddare bayan ya gama komai ya shiga ɗakin wanda zuwa yanzu ba ta damuwa da kwanansu a gado ɗaya. Tunda ta ga babu abin da yake mata don har hira take mishi. Kasa taɓa ta yi har ta gama hirarta ta kwanta. Cikin dare ya yi ƙoƙarin aikata abin da ya yi niyya wanda ya taɓa jikinta. Yana taɓa jikinta ta tashi. Ta ɗauka abin wasa ne sai ta ji yayan nata na son canza salo domin bayan zazzafan rungumar da ya kai mata sai ta ji wasu abubuwa saɓanin tunaninta. Take ta saka masa kuka tare da ƙanƙame jikinta cikin tsananin tashin hankali. Matuƙar tsoro ya kama ta jin ya ƙi dainawa sai ma ƙoƙarin fita hayyacinsa da yake son yi.
Don Allah ka bari, ba na so ya Ajmal. Ni ba na son abin da kake mini, don Allah. Jin shiru babu magana sai ma sakin layi da yake son yi ya sa ta ƙwala ƙara sosai tana kuka ta kama hannun shi. Ba na son ka, na tsane ka, don Allah kar ka ɓata mana ranar da muke jira. Ni da masoyina Huzaifa. Wallahi ko kaɗan ban taɓa jin son ka a raina ba. Hira da kai da nake maka kawai na ɗauke ka a matsayin ɗan uwana ne, don Allah kar ka ɓata wannan ranar da muke jira. Kuka take sosai tana dukan ƙirjin shi, jikinsa ne ya yi sanyi har ya ji gaɓɓan jikinsa sun kasa aiwatar da abin da ya yi niyya. Tashi ya yi ya fice daga ɗakin yana jin babu daɗi a jikinsa da zuciyarsa tare da dana sanin biyewa abin da zuciyarsa ke so. Ga shi yanzu ya ja ma kansa raini ba tare da ya samu biyan buƙatar shi ba. Ba ta so na, ta tsane ni, ba zan ƙara bin shawarar kowa ba. Zan sake ta da zarar ta gama jarrabawarta. Ya ce tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi yana jin yadda zuciyarsa ke suya. A daren kasa bacci ya saboda zafin kishin yadda take faɗin tana son wani saɓanin shi. Shi kansa bai san haka son ta yi ƙamari a cikin zuciyarsa ba, domin ji yake kamar ya saka adda ya sare kansa da Huzaifa. Ji ya yi ya ƙara tsanarsa mai tsanani saboda 'yan kwanakin nan da suka yi a tare, wani irin wutar son ta ya ƙara mamaye zuciyarsa. Kwanciya ya tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi yana jin yadda zuciyarsa ta yi zafi kamar za ta fito waje. Bayan fitarsa ta ji wani irin tashin hankali ganin abin da ya yi mata. Da sauri ta tashi ta saka key gudun kar ya dawo. Idanunta suka fito waje sosai take ta fara jin tsoron shi da mamakin yadda ya canza har ya iya kai hannunsa gare ta. Ba ta taɓa tunanin zai sauko ba, don ta ɗauka duk abin da yake yi saboda mom ɗin yake yi kamar yadda ya ce. Mugu kawai, wato so yake ya mayar da ni ƙaramar bazawara. Ya cuce mu tare da ɓata mana shirin da muka yi a wannan ranar. Da safe kamar yadda take jin kunyar shi haka ya tsinci kansa da kasa haɗa ido da ita. Fita ya yi daga gidan ya yi musu duk wani shirye-shiryen komawa. Zuciyarsa babu daɗi saboda bai ga amfanin zuwanta da ya yi masa ba, domin a maimakon ta kamu da son shi sai wutar soyayyarta da ya ƙara ruruwa a zuciyarsa. Kamar wasu surukai haka suka kasance a wannan ranar. A lokacin da ya sanar mata da washegari za su koma, ta cika da matsanancin farin ciki. Jirginsu na ɗagawa ta saki ajiyar zuciya cike da zumuɗin za ta ga Ummu da ta yi kewar rashinta. A daren suka dawo, wanda kai tsaye ɗakinta ta sauka, shi kuma ya ije jakarsa ya shiga ɗakin matarsa da tun ana gobe ya sanar mata. Mushrat yana dawowa sai da ya tsorata ganin yadda ta ƙara kumbura kamar ba ita ba. Matar kirki, kin saka damuwa a ranki, dubi yadda kika dawo. Ya ƙarashe maganar cikin tsananin damuwa yana kallon ta, tare da buɗe hannu ta isa gare shi. A maimakon hakan kuka ta saka, na tsane ka Ajmal, dama babu wani tilasta maka da aka yi ka tafi da matarka. Shi ne ka mai da ni banza ka sa na haɗa ka da ita don ka yi wayan amarci da ita. Ta ƙarashe maganar tare da sakin kuka tana hararsa. Kallon ta ya ganin yadda kishi ya bayyana ƙarara a fuskarta. Zargina kike matar kirki? Ya ce mata hakan cikin rashin dabarar tambayar da zai yi mata, domin tun ranar da abin ya faru a tsakanin shi ya rasa kuzarinsa da wani walwala, wanda ita kanta ta fahimci haka. Gaskiya ne ba zargi ba, duk da cewar babu wanda ya gaya mini, amma jikina ya bani ka tafi da ita ne don ka samu ka huta da ita. Sororo ya yi tamkar mara lafiya, damuwa ce ƙarara kuma bayyane a fuskarsa. Ba ya jin daɗi, yana buƙatar ya kaɗaita. Sam duniyarsa ba ta masa daɗi tunda ta ce ba ta son shi. Sai ya ji duniyar ta yi masa zafi. Babbar damuwar da sakin da ya ƙudiri niyyar yi mata wanda shi ya fi komai tada masa da hankali. Domin ya san za ta yi masa nisa na har abada ba shi babu ita. Bayan ya kamu da matsanancin soyayyar da yake jin zai iya rasa ransa a dalilin haka. Tabbas son maso wani ƙoshin wahala ne. Sam kar ki canza mini nufina a kanta. Na gaya miki zan yi amfani da aurenmu na canza mata rayuwa. Ita ɗin tana buƙatar gyara a dukkan lamurinta. Kuma ina fatan ni zan saka Mom farin ciki na mayar da 'yarta ta gari, wanda kowace uwa za ta yi alfahari da hakan, amma babu son ta a cikin zuciyata, sai soyayyar 'yan uwantaka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin. Da.